A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi.
Kai yaron malam, zo. A'a, ba kai ba, shi nake kira. Yawwa. To amin amin. A'a, kai kai kai, a'a. Kai, me yasa kake babban zuba mai shi na? A'a.
Kai, a
Kai, inna lillahi, amma ai babban kwabo wurin ga wallahi.
Kalla, kaga wannan.
Ai ya ɗeba kusan ya gudu.
Ka ji wani ikon Allah. An ba ƙarami amma shi ya anshe gaba ɗaya ya wuce. Inda ma na sani wallahi nan na bashi ya ci. Kai.
Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna.
Malam Abu, sai da yamma.
Mai kosai?
Na To amin amin, sai an jima ko?
To Allah kai mu.
Yawwa.
To sai zaɓe.
To shikenan.
Ai Malam Habu, kana ji ko?
Eh.
Wannan zaluncin da kwacen da kake gani, wannan yaron almajiri yayi wa ƙaramin su. To ai kutankucin mulkin ƙasar nan ne. Haka ake yi a cikin ƙasar.
Wallahi kuwa Baba Idi, ai irin wannan mulki da ake mana na kashin dankali. Haba. Manya a sama, ƙanana a ƙasa suna azabtuwa fi sabilillahi.
Wannan abin da yake faruwa fa laifinmu ne. Saboda idan ka lura zaka ga manyan nan fa daga cikin mu suke, ba wai daga sama suka faɗo ba. Misalin abin da ke faruwa shine wannan abin da muka gani na wannan almajiran. Watan babba burin shi ya danna na ƙasa. Wannan ai ba abu ne mai kyau ba.
Eh, zancen ka dutse Nasara. So amma Nasara, in tambaye ka.
Ina jin ka.
Wannan abu da kake faɗa, su mutane ta ya za su fita daga wannan matsala da kake faɗa kenan?
Zaɓen nagari daga cikinmu mana, a matsayin shugabanninmu da kuma wakilanmu, wanda za su je su jajirce su tsaya mana tsayin daka wajen ganin an yi abin da ya dace.
To alhamdulillah, in dai haka ne ban bai zaɓi tumun dare ba. Mun yi zaɓe daidai wa daida. Daman ai muna son mu zaɓi shugabanni ne na garin da za su yi mana adalci, don haka ma na dawo gida.
Ai kusan kowa haka yake cewa. Amma dai alhamdulillah, insha Allahu da alamun akwai nasara abin. Kawai dai abin da ya kamata yanzu shine duk waɗanda muka zaɓe su mu je mu zauna mu taya su da addu'a, Ubangiji Allah ya riƙo da hannunsu.
Amin.
Nasara, abin da kake faɗi haka ne, amma ka sani sai mun bibiye su, domin idan muka ƙale su muka zuba musu ido ba ma bibiyar su, to abin fa ba zai mana daidai ba.
Wallahi duk laifinmu ne.
A rumfar mai shayi, ga mu a rumfar mai shayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba Habu, barka da yamma.
Yawa.
A bani biredi na 300.
To na 300? Yawwa. To gashi.
Wasu To gida ya ji.
Ki gaida gida.
Shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi.
Gaskiya ne Malam Habu, da ka faɗi wannan magana sai na tuna da Khadija da 'yan tawagarta. Su ma haka suka ƙudiri niyyar yin wannan abubuwan, ko kuma in ce ma suka fara ma. Gaskiya ne, dan ni kaina shaida ne, sannan ina ofishin Honorable Hamisu Sare-Sare, da ina zaune a ofishin ita Khadija ta zo da mutanenta domin ta tunatar da shi alkawarin da ya ɗauka wa mutane.
Allah sarki, har ka tuna wanda Zaituna, ka san ita ce ta fara aikin watan nema mana katin zaɓen nan, amma yanzu ba ita bace, wata aka samu za ta ɗora daga inda Zaituna ta tsaya.
To fa, wai da Zaituna tafi ne?
Wai Baba Idi, kana nufin baka san Zaituna ta yi aure ba?
A'a wallahi ban da labari. Kwata kwata ban san komai akai ba. To amma hakan ai ba zai hana ta ci gaba da aikin alheri ba. Aure zai hana alheri? Ai ba zai hana ba.
To Baba Idi, idan ko mijin ta aura shi ba shi da ra'ayin ta ci gaba da wannan abubuwan kuma fa?
Aikin alheri ne ai. Shi aikin alheri ai baya ɓaci. Amma idan har yayi haka to ya zama shashashan banza da shashashan wofi kuwa. Wallahi tallahi.
Ai matsalan ba wai daga wajen shi tsohon kwamishina ba ne, daga wajen iyayen ita Zaituna ne da suka kafa masa dokan cewa dole sai ya amince da cewa idan har suka aura masa ita to bare bata ta yi aiki ba.
Kaga saɓani ta Khadija, domin ita Khadija a kodayaushe bayan ƙarfafar da mijinta yake mata, to uwar mijinta ma bata bar ta haka ba, domin a kodayaushe tana tunatar da ita abin da yake na nauyi wanda yake a kanta na al'umma.
Kuma sannan ba wai ta ƙyale ta haka ba. Addu'o'in nan na daraja ba za a rasa ba. Wallahi na samu labarin tana yi mata su.
Haka ne, abu ne mai kyau. Amma yanzu ta yaya za a yi mu manta da irin halacci da Prof da kuma Zaituna suka mana a wannan garin namu? Ai ba za mu manta da su ba.
A ba zai yi ba, ba zai yi.
Yanzu kusan kullum shagon Prof cike yake da yara da matasa da ake mun koya masa sana'a gyaran kwamfuta. Yanzu fa ba ai ba kaga ba ƙaramin ci gaba aka samu ba a garin Kafin Malam. Fi sabilillahi. Ba abin da za mu ci da Allah sai dai godiya.
Ai albishirinka, nan gaba talauci sai ya nemi gidan da zai shiga a garin Kafin Malam ya rasa. Insha Allahu.
Ni tashi ma zan tafi. Malam Habu, nawa da wai kuɗinka ne?
An riga an biya kuɗin shayinka.
Waye biya?
Naziru ne biya kuɗin shayinka.
Naziru, Naziru, Naziru.
Naziru yaro ɗan gidan Alhaji Musa mai kusa?
Au, au, au. To, to Allah sarki. Yaushe ya zo?
Ai jiya ya shigo, Baba Idi. Ɗazun nan ma muna tare da shi a nan wurin.
Ƙwarai kuwa, an yi haka, ƙwarai kuwa.
Malam, jiya ai ina rumfan nan, amma kuma ka ga ban ji labarin dawowar Nazir ba.
Banda kalla ka tambaya yaushe dawo a sanar da kai ba, jiyan da daren kana ina? Zance ba ka tafi neman aure, ba haka ba ne Nasara?
Kai tsawai nake.
Allah sarki. To da Allah Malam Habu ai mun godiya. Eh, a ce na gode, Allah ya saka da alheri. Ka amma na yaro ya kyauta wallahi.
Salamu alaikum, albarkacin musulunci.
Aminu wa alaikum salam.
Amma a ka'ida kamata yi kai mana sallama kafin ka shigo cikin rumfa.
Gaya mai dai gaskiya, gaya mai dai.
Kai ka'idar ka sani? Ka san ka'idar kuka haɗa baki kuka cutar da zuciyata? Wanda in ba dan ma ni namijin gaske ba ne da yanzu wani labarin ake ba haka ba. Kuka je kuka sa yarinya ta bugo kati na ƙarya wai a zuwan na ɗaurin aurenta ne saboda tsabar baƙin ciki.
Amfani muka da jahilcinka, sannan muka yi wasa da ƙwaƙwalwarka. Da a ce kana da ilimi, karɓar katin da kai daga karanta, ai da ka gane cewa na gangan ne ba da gaske ba ne ba.
Ni kake cewa jahili?
An faɗa jahili.
Wallahi ku saurari abin da zai biyo baya, wallahi duk sai kun yi da na sanin abin da kuka aikata.
Kai, wallahi mun fi ƙarfinka kamar yadda Khadija ta fi ƙarfinka wallahi.
Ai kai na san maganinka. Zuwa zan idan na auri Khadija in je in auri Shema'u in yi ta biyu da ita. Na san tana kallo na ba za ta zaɓe ka ba, talakan banza baka da ko sisi.
Ƙarya kake wallahi, ni kalla na fi ƙarfinka wallahi.
Kai gayu, kallon kake ga haka?
An gaya mishi ɗin kaji ko? Waye shi a Kafin Malam? Talakan? Talaka na ne fa.
To da ka tsawala ka gani.
Zo ɗin wallahi. Bazar ta kai Allah.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi kawai.
Kalla, kar ku ɓata mana gurin nan.
Ya ne shi zo ka zo.
Na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci. Kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya da ba sa so ai jayayya.